Ba kowa ne ya san cewar wata annobar cuta ta faɗawa 'yan bindiga da suke cikin dazuka mabambanta a faɗin Najeriya ba, wanda cutar take musu mummunan lahani da kwantar da su. Rahotanni yanzu haka daga bakin wasu daga cikin waɗanda aka yi garkuwa da su Allah ya sa suka samu kuɓuta, suna tabbatar da cewar akwai wata mummunar cuta da take galabaitar da 'yan bindiga a cikin dazuzzuka mabambanta, da suka bayyana cewar cutar an kasa gano kowace iriya ce, amma tabbas tana wahalar da 'yan bindiga a cikin wannan daji. Inda tuni zuwa yanzu masana lafiya, wato likitoci mabambanta, suke ci gaba da bayyana hasashen su daman na faruwar irin wannan, da tabbatar da cewar daman zaman cikin daji zama ne na kasada, da ma irin abubuwan da suke ci a dajin da irin yanayin da suke tsintar kansu a wannan daji, kowace iriyar cuta ka iya riskar su, wanda yanzu haka abin da ya faru kenan. Inda a hannu guda kuma malamai suke daɗa tabbatar da cewar damar rana dubu ta ɓarawo, rana ɗaya ta mai kaya, domin kuwa daɗewar da suka yi suna aiwatar da irin wannan mummunan ayyuka na yin garkuwa da mutane, su kashe su karɓi kuɗi, lokaci ne Allah bai kawo na san da za a kawo ƙarshen su ba. Sai dai da yawa daga cikin likitoci sun ƙara ƙarfafa cewar duk wanda yanzu haka ya samu kansa a hannun 'yan bindiga kuma ya kuɓuta daga hannunsu da taimakon Allah, to daman irin matakin da ake ɗauka na miƙawa ga likitoci domin su caje mutum su yi checking, haka ya kamata a ci gaba da aiwatarwa, domin akwai batun yin fyaɗe da suke idan sun kama da mata a cikin dajukan nan, wanda shi ya fi komai sauƙi su haifar musu da wannan cuta da yanzu haka ta same su ta annoba a cikin dazukan. Don haka duk wanda ya kuɓuta, daga maza har mata, a garzaya da su zuwa asibiti domin duba lafiyarsu da tabbatar da irin yanayin da lafiyarsu take ciki. Najeriya dai, musamman yankin arewacin Najeriya, shine yanki mafi girman fuskantar kalubalen matsalar tsaro na garkuwa da mutane da kisan kai da aka shafe shekara da shekaru ana yi. Sunana Fahad Kabir Mai Tata.